Haqqi, suka yi wasiya wa junansu da gaskiya da riko da gaskiya, wa tawasau bis sabari, kuma suka yi wasiya da ayi haƙuri. Kun gane karatun nan? Da Allah ya ce wal asar, wasu malamai sun ce Allah ya yi rantsuwa ne da lokacin sallar la'asar. Wasu ka ce al'asar ana nufin zamani gaba ɗaya, Allah ya ce yana rantsuwa da zamani, lokaci. Kun gane? Menene jawabul qasam? In ni ce wallahi tallahi, masu hankali kowa zai shiru ya ji mizan cewa. Duk lokacin da ka shigo gida, babanka ya ce wallahi tallahi, kai ko matarka ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu za ka samu wata damar natsuwa ka saurare ta me zai faru. Haka ne? To wannan abin da zai biyo bayan rantsuwa shi na malamai ke kira jawabul qasmi, amsar rantsuwar da Allah ya ce wal asar, na rantse da zamani. Me ke faruwa? Allah ya ce innal insan, jinsi na ɗan adam, namiji ko mace, ko ƙarami ko babba, lafi khusur, yana cikin asara. Zamani yana ƙwaruwa ɗan adam wallahi. Kun gane? Ka zo ka zauna duniya, ka rayu ga banza, ka mutu ga banza, ka aje record ɗin banza, kuma a tambaye ka rayuwarka ina ka ƙare ta, baka san inda ka ƙarasar da ita ba. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Allah ya ce innal insan, lalle ɗan adam, lafi khusur, wallahi yana cikin asara. Sai Allah ya ce illal ladina amanu. Anan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi tagammadahu Allahu bi rahmati ya ce lafi khusur, yana cikin asara. Yace akwai khusranul am, asara wadda ta game gaba ɗaya, akwai khassa keɓantatta. Kun gane? Yace ama ita ce wadda ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafe su, ta shafe mu gaba ɗaya. Wallahi diyar ka kai ɗan adam, in ka tai kiyamar Allah, ka yi sallah kyakkyawa, ka yi azumi kyakkyawa, ka yi kirkin ma, in an baka ladar aikinka ka kalli na wasu ka ce da na sani da na ƙara, da na sani da na ƙara. Kun gane? Wannan ita ake kira amma. Wannan kowa sai ya yi wannan nidamar, sai ga da abin ga da ya yi da ƙarawa ya yi. In sadaka ya yi da ₦10 sai ce da 20 na yi. Kun gane karatun nan? Khasa ita ce wadda Allah ya ce allazina khasiru anfusahum, wanda suka yi asarar kawunansu da iyalansu da dukiyar da suka mallaka, fi jahannam, a cikin wutar jahannama. An gane? Shi na wanda zai ta kiyamar Allah a bashi littafi ne, ya ce ya laita haka na tilqadiya ma agana anni maliya halaka anni sultaniya. Ana bashi takarda ya karanta, an ba ara ma lokaci daga 90 kaza zuwa 90 kaza, daga kaza zuwa kaza, an baka dama, kuɗi sun shigo gare ka, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kai na ke da mulki lokacin, da ka ce a yi masallaci da za a yi, da ka ce a gina makaranta da za a yi, da za ka ba da umarni a yi alkhairi da za a yi, wata hukunci da ya shigo hannunka da ka yi tsaye a yi gaskiya da an yi gaskiyar. Ana ba shi takarda sai ya mirɗe, in ya gama da sai ce lam uta kitabiya, ba a bani littafi na ba. Ya ce ya laita, kai ton rayuwa ta kanatil qadiya, da waccan mutuwa da yayi, la hayata ba'daha, da ba a koma rayuwa, la kana khairan lahu. Shine ma'ana kanatil qadiya, da waccan mutuwa ta zamo hakima, ita an mai hukunci, la hayata ba'daha, da ba a koma rayuwa, da yafi masa alkhairi. Me ya faru? Ya ce ma agana anni maliya, da ni biloniya ne, na mallaki gida kaza, na mallaki dukiya kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma kuma dukiyar ma agana anni maliya, gashi na ga result ɗin kashin kuɗin nawu, na ga result ɗin abin da na tanada, ban ga ya min tsina min komai ba, ban mutunta Allah a cikin dukiyar ba, ban mutunta Ubangiji na a cikin dukiyar ba. Ma banaitu lillahi masjidan, ko masallaci ɗaya ban gina ma Allah ba, wala madrasa, ban gina wata makaranta ba, ban taimaki miskini ba, ban taimaki gajiyayyu ba, ban faɗi alkhairi na ce aje a yi mawa ba. Na tara dukiya na batta kuma ga banza.
Shine ma agana anni maliya, dukiya ta bata mini amfani. To damar da aka bashi ce halaka anni sultaniya, kuma damar da nake da ita ta ɓace min. Da in ya zo zai zauna sarki na sai an yi bokoko an ce zauna waƙa lafiya, sarki ya ansa. Yanzu tsirara yake kuma gaban Allah, kuma mala'iku na jira a ba su dama su dake shi. ‘Yan shan miya din ba kowa, da malami ne ya kara makalla, ‘yan agaji gaba ‘yan agaji baya, ka tsaya ma ka gaisa da shi baka isa ba. Yau gashi gaban Allah ya ce ma agana anni maliya halaka anni sultaniya. Da mai girma gwamna ne, ko ƙane ne bai isa ya zo ya gaisa da shi ba in an shiga wani wuri, sai an ba da dama. Yau babu protocol ko ɗaya, ba matsara ko ɗaya, mulkin ya ƙare, magana sai an duba ma ka zauna, ko zaman ba za a bari ka yi ba sai ka shekara 40 tsaye ba wanda ya ce ma kowa uffan, kuma ga mu gaban Allah. Wannan rana annabi ya ce kowane musulmi za a yi mai inuwa da inuwar sadakar da ya kai, abin da ka ɗiba ka ciyar wa addini, Allah ya ce wallahi da shi za a yi maka rumfa, da shi za a yi maka hema, kana cikin inuwa ta yi. Ran da duk aka jin zafin ranar, masu sadaka suna cikin ƙarƙashin sadakar da suka yi. Ya ce ma agana anni maliya, gashi ya fi wannan kuɗi amma shi bai da runwa, shi ko gashi da runwa ɗan kaɗan ɗin da aka bashi ya taimaki addini, ya taimaki marayu, ya taimaki miskini, ya taimaki gajiyayyu. Kai garin su ma da aka ce ya mutu, garin ya shiga damuwa, saboda an san mai alkhairi ya mutu, an san mai amfani ya mutu. Kun gane karatun nan? To wannan shine khasara. Yana faɗin wannan magana Allah zai ce khuzuhu faghulluhu, ku kame mishi kuma ku yi mai kukumi, summal jahima sallu, sannan ku kai cikin wutar jahannama. Allah sarki duniya. Allah ka ba mu iko mu yi amfani da damar da Allah ya ara mana. Malam ya ce illal ladina amanu, sai dai wayanda suka yi imani da Allah, su ba sa cikin khasara amma a khasa ba sa ci. Lokacin da aka baka wanda baka yi asara ba shine wanda amanu kai imani a ciki, sannan wa amilus salihat, kai aiki na azo a gani, kai aiki na gari bisa karantawan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ji wannan wasiya nawa? Amanu, suka yi imani da Allah. Allah ka ba mu ikon imani. Shi yasa kullum ana son ka jaddada imaninka da Allah. Wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, amalu salih, aiki na gari bisa koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce wa tawasau bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya. Duk da mutum yayi ba daidai ba, ka ce wane kaza ɗin nan ba daidai ba. Don ka zauna da kai da wane yayi ba daidai ba, ka nuna mai abin da yayi daidan na, don ka ce na yi daidai ban yi daidai ba, cewar ka na yi daidai ba ta mai da kuskure na daidai. Wallahi ko ka yadda ba daidai mai. Kun gane karatun nan? Don shugabanka na yayi ba daidai ba, ka ce a baka yadda ba, a wannan abin da ya din ba daidan ba ne, abin da ake so ga ya mai ba daidan ba ne, in ma bai ji daɗi ba, innal qiyamata tajma'una, ƙiyamar Allah za ta gama mu wallahi. Innal qiyamata tajma'una, ƙiyamar Allah za ta gama mu. Allah zai kira ka, ya kira shi, ya kira masu goyon bayan ƙarya. Allah ce ha antum ha'ula'i, ku ɗinnan ga ku ɗinnan, jadaltum anhum fil hayatid dunya, duniya kun yi tsaye bi a isa a gaya mai gaskiya ba. To yau za mu gaya mai wani shiri kun kai na hana mu gaya mai gaskiya. Wanda zai faɗa kuma shine Allah. Allah ya ce wa man yujadilullaha anhu yawmal qiyama, wa zai iya jayayya da Allah? Yau gashi ya zo gaban Allah. An gane? Amma soyayya kada mutum kace wane kaza da kai ba daidai ba ne, gyara, baya hana ya gyara, Allah ya baka lada ya bashi lada, baya hana. Shi yasa Allah ya ce wa tawasau bil haqqi, suka yi wasiya wa junansu da riƙon gaskiya. Allah ka ba mu ikon iya. Yan uwa, ku koyi wannan. Ba don yana abokinka ya taso ya ce mata ta yi mai ba daidai ba, wallahi ta yi mai kaza, sai ya ce to gaskiya ne, amma dai kai nan baka da gaskiya. Awa Bello, baka da gaskiya nan, kaza ɗin da kai ba daidai ba. Daɗa ko da ba zai ji daɗi ba lokacin, riƙe nan ba daidan ba ne. Kun gane karatun nan? In Allah ya bashi dama ya koma ya natsu ya gane ba daidan ba ne, in ya gyara tun nan duniya sai Allah ya gafarta mai.
Don tana mata ta ba boya ta bace, yadda aka yi shi haka aka yi ta. Don yana ɗanai ba bawa ba ne, yadda ya yi shi haka aka yi shi. Kun gane karatun nan? In ka ga mutum kan shoulder, to gyara za ka yi. Wata mata muke magana da ita kwanukan nan ba ko da jimawa. Ɗanta ya yi arme, ta yi tsaye dole sai an rabu da amarya. Na tambaye ta, ta ce an ɓoye mata aibi. Yarinyar ba ta da lafiya aka kawo. Ce baki ke baki da haƙƙin a faɗa miki aibi. Ki sani kawai shi adda haƙƙin a faɗa mai aibin in akwai. Sannan in ya zo gidan ya ga aibin, ya yarda da aibin, kuma armi ne lafiya lau yake. Amma ke uwa ta ce ba a son ranki ya ɓaci game da shi. Kuma in ki yi ƙoƙari armin ga ya mutu, Allah zai yana jajaraba kiki. Ko ɗanka ka zalunta ba kan ƙa'ida ba, sai Allah ya isa masa. Kun gane karatun? Allah ka gafarta mana. Wata wasau bis sabar, da kuma wasiya da haƙuri. Wasiya da haƙuri, kun ji abin da fi komai wahala. Haƙuri ba. Babu wani mutum da ya ji daɗin duniya shine mutumin da Allah ya ba haƙuri. Kun gane? Rashin haƙuri babu abin da ya kai shi matsala a duniya. Tafi mutum ya zo ya zage ka, ya nune ka, in kan rama, ya rama, kun ka yi an ka wuce. Yanzu babu wanda adda kunya kowa. Haka ne? Amma in ka yi shuɗin ya ƙare, duk abin da zai gaya maka ya ƙare, in ya wuce shi kai ne zai tunanin abin da ya bai kyauta ba. In akwai mutum 10 wajen, sai sun ce amma dai wane wallahi baka kyauta ba. Kun gane? Kuma Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri a cika musu ladar haƙurinsu ba tare da an auna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa ba mutum kyauta ba ausau wadda tafi yalwa mina sabar kamar Allah ya baka haƙuri. Shi yasa annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine sahun farko wajen haƙuri. Annabi Muhammad yana da haƙuri. Allah ka ƙara tsira da aminci da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arna suka da kai, Allah ya turo mala'iku ya ce annabi a ɗauka musu mataki. Diyar haka sun ayi musu kalar azaba, gaya musu kawai. Ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da su, ba su gane ni kai ka aiko ni ba ne. Wani shi ko ruwan za yana ba su da ge ya ko mata ta tattaba shi sai yayi ba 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 da. To da Allah ku bari in tambaye ku, wanda ya ɓaci mata ta wa ya ɓata? Kai ne ya ɓata. Wallahi kanka ka ɓata. To sannan a ce maka wa ba kowa ba. Allah ta'ala ya ce in ya jarabi ɗan adam, kai duk jarabawar da aka yi ma kai yi haƙuri. Allah ya ce wa bashir sabiri. Suwaye? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce alaihim salawatun min rabbihim, suna da salatoci daga wajen ubangijinsu, wa rahma, kuma suna da tausayi daga wajen Allah ta'ala. Banda wannan, mutumin da Allah ya ba haƙuri, na rantse da Allah, ko da mutum na adawa da kai, to in dai kan riƙe haƙuri, Allah ya ce zai rama maka, zai rama maka. Ku kalli kisar annabin Allah Yusuf alaihi salam. Duk abin da ya faru ga annabin Allah Yusuf, haƙuri ya kai shi inda ya kai. Kun gane karatun nan? Shi yasa ƙarshen kissar mai annabi Yusuf ya ce, ya faɗi wata magana li ifadatil umumi, ya ce innahu man yattaqi wa yasbir. Yadda lamari yake, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, to fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah baya tozartar da ladar masu ihsani. Kenan as-sabru da at-taqwa su za su ba da al-ihsan. Kun gane? Don haka in karce kai za ka yi makanka, sai Allah ya baka. Kenan akwai buƙatar musulmi ya zamo mai imani, ya zamo mai ƙoƙari wajen aikata alkhairi, kuma ya zamo mai tsoron Allah. Attaqwa shine kada wani ya yi maka abu, in za ka rama, ka rama fiye da abin da ya maka. Ka san wani malami ya ce jama'a a taɓa ni wallahi.
Don ya taɓa ne ce overreaction nake. Ya ce overreaction yake. Kenan in ka ce mai cas, ya ce maka cas. Ba a hakan, baya cikin karantawar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ku kalli wani abu da aka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka taba Annabi, aka kashe Hamza, kalli soyayya ta da Hamza. Annabi ya kalli Hamza, an kashe shi, an ɗebe hanci, an ɗebe ido, an yanke halshe, an ɗebe kunnuwa. Annabi ya ce wallahi sai na yi ma'arna 70 yadda aka yi masa. Allah ya ce a'a ya Muhammad, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. In amma iwa da aka yi maka arna na, amma Allah ya ce a musu adalci. Wanga abin dai da suka yi wallahi ba daidai ba, amma in sun maka yi musu daidai abin da suka yi maka. Amma Allah ya ce wala in sabartum, in kun yi hankuri, Allah ya ce lahuwa khairul lisabirin, wallahi ya fi alkhairi ga masu haƙuri. Kun gane karatun nan? To ɗabi'antu da ɗabi'a ta haƙuri. Abu na da adda wuya, amma kuma Allah yana so. Saƙo na farko da Allah ya kawo ma Annabi iqra'a ce. Na biyu shine qum fa anzir. Cikin wa sai ce wali rabbika fasbir, game da Allah kai haƙuri ya Muhammad. Kun gane karatun nan? Allah ka ba mu ikon iya. Na'am. Malam ya ce al'asar qala Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i ya ce, Allah shi masa rahama, ya ce kalaman, ya faɗi magana da ma'anahu, ma'anar wannan, innan nasa au aktharahum, mafi yawan mutane ko kuma mutane gaba ɗaya, fi gafalatin an tadabburi hazihi sura, da yawan mutane ba su fahimci wannan surar ba, in ji Imamu Shafi'i, Allah ka ƙara masa rahama. Sarraha bi kalami Shafi'i Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Shehan malami Muhammad ibn Abdul Wahhab ya bayyana wannan magana ta Imamu Shafi'i rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Faƙala, ya ce ƙala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Allah maɗaukaki, Imamu Shafi'i ya ce law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi, da Allah bai saukar da wata hujja ga bayansa ba, illa hazihi sura, sai wannan sura ce, lakafatun, wallahi da ta ishe su. Wannan sura ba kula da lokaci, kula da yanayi, ka yi alkhairi cikin lokacin da aka baka, da safiya da marece da daddare, ka yi alkhairi, ka yi ƙoƙari, ka yi imani, ka yi aiki nagari, ka yi wasiya da a yi gaskiya, kuma ka yi wasiya da a yi haƙuri. Ya ce da ita kaɗai Allah ya saukan mabayi da ta ishe su. Ya'ani annaha tadammanat ahwalun nas, ahwalan nas, ta haɗa dukkanin halayen mutane. Fa akhbara ta'ala, Allah ya ba da labari, annan nasa, lalle mutane, kullahum, dukkaninsu, fi khasara, suna cikin asara, illa man amana wa amila salihan wa sabara, sai dai wanda ya imani da Allah, Allahumma arhamna waj'alna minhum, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, wa sabara, kuma yayi haƙuri. Allah ka ba mu ikon iya. Wannan shi abin da Imam Shafi'i ya faɗa a wannan ayar ko a wannan sura, Allah ka ƙara masa rahama. Malai cewa na Abi Abdurrahman Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce man jahaza gaziyan fi sabilillahi, wanda yayi magaziya. An gane wane ne gazi? Mutumin da ya tanadi fita zuwa yaƙi, kai yi mai tanadi fi sabilillahi don ɗaga kalimar Allah. An gane? Wa man khalafa gaziyan, wanda ya tafi zuwa yaƙi, kai hake mai, fi ahlihi, ga iyali ne, bi khairin, da alkhairi, shi ma faqad gaza, yayi yaƙi. Wancan na tsallake kenan ko? Man jahaza gaziyan, wanda ya tana dama mayaƙi kayan yaƙi, Annabi ya ce shi ma ya ta yaƙi. Kamar yanzu za mu ta wajen wa'azi, sai shugaba ce don Allah Abakar a sama motar nan mai, shi ma ya ta wa'azin da shi aka ci. Kun gane karatun nan? Kawai mutumin da an hita an tai wajen da'awa, mai da'awan nan ya buga, kawai sai ka ɗibi masara ka aika mai gida, ko ka auni dawa ka aika mai gida, ko ka aika mai kuɗi gida. Shi na ce man khalafa gaziyan fi ahli, sai ce bi khairin, da alkhairi, fa qad gaza, za a rubuta mai ladan zuwa yayi. Kun gane karatun nan?
Allah ka gafarta mana. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Fi hadha hadis anna man a'ana ala fi'il alkhair, wanda ya taimako akan aikata alkhairi, kana lahu mislu ajri amili, yana da kwatankwacin ladar wanda ya aikata shi. A nan zan ba ku wani saƙo guda, ka kyauta, lokaci ya yi kusa ko? Kun gane? Akwai 'yan abubuwan da suke ɗan faruwa a social media kwanukan nan. Kun gani ko? Akwai wani yaro da aka ce ma ko ɗanwa ya hidda wata takarda ta zagi ko cin mutunci ko cin zarafi ga Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Kun gane? Akwai abu guda na sa zan ɗan haska muku wannan abin. Akwai wani abu ne ciki wanda da yawa daga cikin mutane ba su gano ba. Kun gane? Na farko, akwai malamai waɗanda tsakaninsu da Allah malaman Allah ne, kuma Allah suka nuhi, amma ba su san ƙungiyar Izala ba, sun jahilce ta. Na farko fa, akasarin ma maganar da ya yi kawai shi ya tena ya ga inda an kasa Izala kawai ya ɗauka. Mafi yawa kun ji jawabin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi. Haka ne? Takaddun makarantun nan da aka sa mafi yawa na ƙungiya tena, ba ma na ƙungiyar Sheikh Abdullahi Bala Lau ba. Kun gane karatun nan? Yanzu misali, muna da ɗan majalisa Koko, ya zo ya ce a gina masallaci Koko. Don Allah, kuɗin aljihu ne zai ba suwa koko constituency na zai aiki da shi? To in zai amfani da shi, suna ne zai sawa koko sunan ƙungiya? In Izala zai rubuta ƙungiyar Izala Kaduna. Haka ne? In ɗariƙa zai rubuta ɗariƙa zai yi ma. Haka ne? To sai suka ga irin wannan ya fito a ana an rubuta sunan Izala, Izala, wanda ya fara misali garin Jega, ƙungiyar Izala Jos aka yi ma, kuma Muhammadu Adamu Aliero ya bayar. Kun gane karatun nan? Kuma ɗan kwangila an ka ba, ba ƙungiyar an ka ba kwangilar ba. Amma da in za a fitarwa, wa za a yi ma aiki? Izala. Kun gane karatun nan? To kiyasin da wasu malamai ka yi shi na so in ɗan yi mana ishara a nan. Duk wani malami da zaka iske individual yana da'awa ka gama shi da Izala, ka yi kuri, baka lisa ba daidai ba. Yanzu ba muna Bagudo ba? Muna Bagudo Local Government. Yanzu Najeriya muna da jiha ɗaɗɗaya har jiha 36. Akwai jihar da shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Imamu Abdullahi Bala Lau bai da jagoranci? Eh, babu wannan jihar. Dukkanin jihohin nan 36, in ka ɗauki adadin local government da muke da su a Najeriya, muna da local government 774 a cikin Najeriya. Ba local government ɗaya tak wadda Sheikh Imamu Abdullahi Bala Lau bai da jagoranci. Kun gane karatun nan? Wadda bai da wakilai a local government, babu ta. Allah ya sa kun fahimci karatun naku. Duk local government ɗin nan, akwai local government da in ka lissafa masallatai ba na hamsu salawat ba, hita batun hamsu salawat, masallatayyan juma'a, akwai local government da zaka iske tana da masallaci 30 na juma'a. Akwai wadda adda 24, akwai wadda adda 25, akwai wadda adda 27, akwai mai 20, akwai wadda bata kai haka ba. Yanzu don Allah ka lissafa su ma, ba su kawai duka 20 20 ne. Buga mana 20 sau 774, nawa zai baka? Sai ya baka masallaci 15,480. Duk suna cikin da'ira ta Sheikh Imamu Abdullahi Bala Lau. Kun gane karatun nan? Wasu 'yan majalisu da ke can, 'yan izalan na suke zuwa su nemo su kawo ma ƙungiyar, sai a hana su. Kirista nawa aka yi ma? Ɗaya daga cikin wa'annan, akwai wanda na san Kirista na aka gina ma coci kuma a Kebbi, kuma da wannan aikin na gwamnati an kai shi. Ana yi ko ba a yi? Yanzu sai kuma wannan ya zama tsarguwa ga ƙungiyar Izala. Bai ɗaya da malamin da a jiha ta yi ma masallaci guda gare.
Kuma da masallacin na zai nuna ga wanda ya kamata a yi. Yanzu ga shugaban ƙungiya nan na Bagudo Local Government, in ka ce ya baka adadin masallatan hamsu salawat na Izala na cikin Bagudo Local Government, wallahi sai an ba shi sati 2. Don yanzu haka an yi wani masallaci ma bai san da shi ba, tunda kullum cikin gina masallaci suke. Ina fatar ko mun fahimci wannan. To a irin wannan kai musu adadin bugun goro na wannan abin da ake nema. Su 'yan siyasa, akwai 'yan siyasar da adda manufa a Najeriya, kuma suna ganin in sun ka fito takara irin Sheikh Imamu Abdullahi Bala Lau da awwayayyen malami kuma ɗan kasuwa kuma jagoran da ya waye har ya fara mulki ne ɗaya zuwa yanzu ga a ce ya yi masallaci a Izala kuma a Abuja, ya gina ofis a Izala kuma a Abuja, kuma ya yi masaukin baƙi na Izala kuma a Abuja, ya yi gidan rediyo na Izala kuma a Abuja, ya yi gidan talabijin na Izala kuma a Abuja, ya yi masauki na baƙi kuma a Abuja, kuma ya yi ɗakin taro, hall na taro kuma a Abuja, kuma yana ginar jami'a ta Musulunci kuma a cikin garin Hadeja kuma a Najeriya, kuma ya tura wasu su je su karanci Larabci, ya ce masu je su karanci engineering, ya tura wasu su je su yi karatun kiwon lafiya. Anya wannan in ba taka mishi birkin ba, ba shi zai jagoranci Najeriya ba. Ina fatan kun fahimci lalurar yadda take. Don haka yanzu bari su zo su yi yarkwace. To yanzu in sun zaga suna roshe mai masallatai ne. Kun gane karatun nan? Kuma su abin su gyara, ba mu da ɗan siyasar da muke faɗa da shi matuƙar shi na aikin addini, wallahi ba mu da shi. Duk da kaga muna faɗa da kai, akwai ɗan siyasar da muka gamu da shi, ni ina cikin wanda suka yi faɗa da shi, wallahi. Ya aiko ya ce a gaya min don Allah neman alfarma, ni ce a gaya mai wallahi in ni ɗaya ni rage wallahi bai cin zaɓe, kuma wallahi ban yi ne. Saboda lokacin da muke magana yana saman kujera, an yi magana da shi, ya ce shi bai san Izala ba, Izala guda ya sani. Ya ce to zai san mu, zai gane mu su waye. Ya turo mutane da yawa suka zo muka gani, ce na rantse da Allah ba mu yi ne. Kuma ku faɗa mai in ya ci kawai ba da mu ya ci ba, in yana da wuta ko inda zai samu ya kai mu can. Kuma sai aka buga ya faɗi. Wata rana ga darakta nan gaba gare shi muka ci. Bayan mun je gida ne muka zauna, ni ce honorable, abin da ya kawo ni, an yi wanwan, ka taɓa mu mun taɓa ka. Wallahi in ka taɓa Izala ba ma iya hankuri. Darakta, gaban ka hankali. Na ce yanzu ka gyara, za mu gyara. Ya ce insha Allah za a gyara. Bana yana cikin wanda suka ɗauki nauyin karatu na aka sanya shi a cikin gidan rediyo. Ina fatar kun gane karatun nan. So ire-iren wa'annan wanda duk baka da zuwa wajen Sheikh Abdullahi Bala Lau ka yi magana ka ɗauki kuɗi ka bashi, ka yi tsammanin ka sai shi da kuɗi. Sannan baka iya mai gidanka da a can saman kujerar, wallahi bai kai shi iya turanci ba. Da ya ta Turai huɗu ba Juma'a da turanci aka murzata, da turanci aka kuma gaban Turawa, kuma suka ce Allahu akbar, ta yi kenan. Kun gane karatun nan? Yanzu nan inda sunna ta kai a Najeriya, kuma an fahimci a Najeriya banda sarkin musulmi, Sheikh Imamu Abdullahi Bala Lau yana cikin jagororin da in sun yi magana ba 'yan ƙungiyar Izala kaɗai ba, hatta wasu al'umma malamai dai na ƙungiyoyin Najeriya suna saurara ma Sheikh Imamu Abdullahi Bala Lau. To in ko sun ka fito, su sun san ba su da shiri, ba su gina ma Izala masallaci ba, ba su gina mata makaranta ba, ba su gina mata komai ba, sannan ba su yi ma ɗariƙa ba, ba su yi ma Ƙadiriya ba, ba su yi ma Tijjaniya ba. Malami guda na ya yadda da shi, kuma malamin shi a waje ne in ka je ƙuri'a ma kafiri ne. Kuma ƙuri'a gata yake nema wajen zuwa suwa da ƙuri'a mu. To mu kuma bari a yi ƙoƙari a ga malamin da ya fi kowa mutunci a idanun jama'a a walakanta. Allah baya bari. Ai wannan ya nuna muruwar Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Ina ba ku labari ne don kar ku ɗauki abin karkace ba yanda yake ba. Don haka siyasar da za a yi bana ma tana da canji da waccan da aka yi. Yanzu sai mun saurari shugabanni, mun ji abin da suka ci. Na sha gaya ma wani ɗan siyasa ya ba da wasu kuɗi aka yi aikin addini, na zo gaban mutane ce malam da Allah kawai cewa dakata, In ka ɗebe miliyan 2 ka bani, daga ni sai kai, na sanya su aljihu, ban gaya ma kowa. Amma in ka yi ma addini, dole in zo in gaya ma mutanen addini ka yi musu. Ina fatar kun gane. Don haka tun da addini kawa, bari a gaya ma mutanen addini. Yanzu ba ga Malam Umar Sabon Gari ba? Kwanuka mun ce wajen wani bawan Allah a karan makalla. Tsakaninka da Allah, alkhairan da ya ce malam yana sa shi shi yi, kuma ba ƙungiyar Izala kaɗai ba, a cikin wannan ƙasar, kai ka san wallahi ba su lisawa. Wanda na rantse da Allah ya ba mu taimako na a taimaki addini, amma ban ji daɗin abin nan ba irin shaida da ya basuwa cewa malam yana tursasa mai kuma sai ya yi abin ya ji daɗi. Kun gane karatun nan? To irin wannan kuma sai a ce in yayi alkhairin ba za a faɗa ba. Don haka ku yi haƙuri, in kun ji ana zagi, kai dai kakka zagi kowa. Don an zagi shugabanka ba daidai aka yi zagi ba, don an yi mai yarfe ba daidai aka yi. Tunda aka yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya jagoranci al'umma sai ya yi mai ba daidai ba. Su ma muna son Allah ya shiryar da su nan gaba, amma dai in an kai zaɓe, ina gaya muku, duk mai taɓa jagororinmu, na rantse da Allah ba mu yi ne, wallahi ba mu yi ne. Duk wanda ke walakanta mana jagorori, to ba mu yi ne. Allah ka tausaya mana kuma ka zaunar da Najeriya lafiya. Kuma ina son in ƙara jan hankali, don girman Allah, kowanmu ya gyara alaƙa tsakanin ne da Allah. Yanzu Alhaji Abubakar wanda muke karatun nan da shi, yanzu kusan shekara ta biyu kin da rasuwa ta yi. Haka ne? Alhaji Abuje, shekara kusan ta biyu ake magana. Ba mu da wani tabbacin Allah zai ƙyale mu. Yanzu Malam Girho shekara ta biyu aka shigo. Sannan ni dai tashi na ban taɓa sanin shekarar da aka yi mutuwa fuju'a ba irin wannan karon lokaci. Mutuwa ta fuji'a. Ɗazu su Alhaji Aminu ga kuma mun zagaya cikin koko muna gaisuwar rasuwa. Akwai wanda an ce har ƙarfe 11 lafiya lau yake. Yana bakin kasuwa. Duka da tasowar ciwon da komawa ta inda Allah bai kai awa 1 ba. Kawai ya koma inda Allah. A Ramadana ɗin nan akwai wanda da shi aka yi tafsir, aka yi tahajjud da shi, aka yi tarawihi, ya ce an tashi tahajjud a tashe shi, ko da aka taɓa gawa aka iske. Akwai wanda ya dawo tahajjud, ya ce kafin sauro ya isa, madan dole in ta tashi ta sai, ko da ta taɓa wallahi gawa ta iske. Ba a yi ma Allah wayo. Ku yi ƙoƙari ku gyara alaƙa tsakaninku da Allah. Duk abin da za ka yi, yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah. Wa'annan kwanukan da kuka ganin Allah ya bamu ba don mun yi kowa ba ne fa. Ajalin mu na abbai ba. Wanda ya fi kowa ya tafi shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Kai ka san ko unguwarku akwai wanda ya wuce kuma ya hika, ya hika alkhairi, ya hika ga al'umma, ya hika ga iyali ne, ya fi ka sadaka, ya fi ka sallah, ya fi ka azumi, kuma ya wuce kai an baka. Lokacin ka na abbai ba. Ka yi ƙoƙari ka ga mi za ka yi gabanin lokacin ne. Allah ka gafarta mana. Akwai azumin sittu Shawwal. Don Allah duk wanda bai ba shi yi ƙoƙari shi yi. Annabi ya ce wanda ya Ramadana ya biyo shi da sittun mina Shawwal ka annahu sama dahar, kamar ya yi azumin lokaci ne gaba ɗaya. Allah ka rufa mana asiri, ka tausaya mana. Marigaya Allah ka ji kansu da afuwa da gafara. Allah su Abu Alhaji Abu Jago da muka fara wannan aikin da su kuma Allah ga mu mun dawo mun ci gaba ba su nan. Allah ka haɗa su da afuwa da gafara.